Bismillahir Rahmanir Rahim. Guntun Goro kashi na 14. Washe gari ya riga ni tashi. Bayan ya alwalar sallah asuba ya tashe ni. Ni ma na zo na kabbara sallah, ina idarwa na jingina kaina da gado saboda ko kwakwaran miƙe kafa bana iya yi, kasancewar har yanzu ƙasa na yana yi min zafi. Tunowa ne da topic ɗin da aka yi a group na yawan tsarki da ruwan ɗumi yana da muhimmanci da kuma ƙarawa mace ɗumi kara da matsa gaban mace, yana kuma rage jin zafi. Kafin ya shigo na zuba ruwa a buta na kama ruwa. Haka da dinga yi lokaci zuwa lokaci. A ranar shi ya haɗa mun breakfast da kansa ya kawo min, iya ci kawai na sha na kuma kwanciya. Tashi ɗaya zazzaɓi ya rufe ni har wani karkarwa nake, haƙorana suna kaɗawa. Cikin tashin hankali ya bin ya taɓa goshina, gaji zafi rau, ya hau salati a gigishe. Ya bin ya ɗaga waya ya kira momi, tana ɗagawa ya ce, "Momi, Ilham babu lafiya." Abinka da uwa, duk laifin da ya yi mata na kin zuwa da kin kiranta a waya sai ta mance. Nan da nan ta hau mota ta taho samu na ta a kwance a ɗakin su. Cikin tausayawa ta ce, "Ya dai jikin? Me ke damun ki? Ko dai laulayin ne?" Daga ni har ya bin mun kasa cewa komai, har kanmu a ƙasa. "Me kike? Mike ki zauna," momi tace cikin ba da umarni. Da kyar kamar zan dara ihu na miƙe na zauna kafin na gaishe ta. Jingina da bango ne saboda ciwon da kaina yake. Family doctors ta kira, bai ɗauki lokaci ba ya zo. Momi ta sa a yi min gwaji, yana yi ya ga babu komai. Bayan tabbatar mata da bani da komai da ta yi, ya haɗa min magunguna, ya mana sallama ya tafi. Momi ta kalli ya bin kafin ta ce, "Ba za ka sanar min da abin da ya faru ba?" Jikin ya bin a sanyaye sun kuyar da kai. Duk inda momi ta da ta ga na miƙe abin ya ci tura, dan sai da ta fahimci komai, amma ta yi mamaki sosai kuma bata ce wa kowa komai ba. Sai da ta gyara min ko ina, ta yi girki rana har da na dare, sannan ta yi mana sallama tare da cewa tana son ganin ya bin. A tare suka fita, ni kuma na koma na kwanta. Ban san me suka tattauna ba. Na ga ya dawo tare da zama kusa da ni, ya ɗauko ruwa da kwaf, ya balli magani ya bani. Bayan kwana 3 da faruwar hakan na warware sosai. Ƙarfe 12:21 na rana ina zaune a falo na sanye da doguwar riga irin ta Larabawa. Dan kwalin rigar na riƙe a hannuna. Rakin na ji an yi, na miƙe da sauri ina cewa, "Waye?" Bayan na murɗa handle ɗin ƙofar na ga yarinyar da na gani a gidan Abba, tana sanye da wasu matsatsin kayan riga da siket na atamfa. Mayafin nata a gefen kafaɗa yake, tana taurar shingam, abin ko tsari babu. Tabbas ba za a kira ta da mummuna ba saboda dogon hancin da ya ƙara wa zuriyar fuskar ta kyau. Abu ɗaya ne ya yi mata cikas, wato katon goshi, don ko da ta ɗaura ɗan kwalinta bai ɓoyi ba. Ciki na koma ina ce mata ki shigo, ba tare da ta kula ni ba ta shigo tana karewa ko ina kallo kamar ke ce yarinyar amaryar Abba ko ne mata tambayar. Kaskas tai da cingom kana ta ce, "Eh, ni ce, na zo mu gaisa ne hari da tayaki aikace aikacen gida." Kasancewa ta bani da wuyar sakewa jiki da mutum, tashi ɗaya muka fara hira zuwa sallar azahar. Bayan mun yi muka ɗora girki, muna gamawa muka gyara ko ina. Bayan sallar asar ya bin ya shigo. Cikin ikon Allah kwana 2 hankalinsa ya dan kwanta har ya yi kiba. Budurwar tana zaune, na ce da gudu na rungume ya bin ina cewa na yi missing ɗinsa, ga yarinyar amaryar Abba ɗazu ta zo. Ya bin ya ce, "Ummi na kamar ke ce Ummi ko?" Cikin tuhuma ce, "Dama ka santa ne?" Ummin ta miƙe tsaye tana karewa ya bin kallo cikin tashin hankali ce, "Ashe kai ne? Ko ranar da na gan ku ban gane ku ba." Fuskar ya bin ta nuna a damuwa karara, ya fara takuwa har inda take kafin ya ce, "Fice min a gida, na ce ki fice min a gida." Da sauri na kamo hannunta ina cewa, "Haba yaya, ka santa ne?" Bai bani amsa ba a karo na biyu, bai bani amsa ba a karo na biyu, sai wani huci da yake yi. Ummin ta fice da gudu ta bar gidan. Na yi wa ya tambayar duniya ya ki faɗa mini ya santa ko akasin hakan. Zuwa dare ma haka muka wuni babu walwala, ransa a ɓace duk da kasancewa ta tare da shi da nai. Na kasa fahimtar matsalarsa da Ummi. "Zan je bikin Basma, dan Allah yaya." Shafa kaina ya, har yanzu fuskar tasa kamar ɗazun babu walwala, ya ce, "Ina kishin ki, ki yi haƙuri, daga baya sai mu je." Kan cinyar sana hau tare da rage sautin murya ta ce, "Haba honi, Basma ta fi ƙarfin in ki zuwa bikinta, ba za ta ji daɗi ba." Ya bin ya wani mikar da ni zaune kafin ya ce, "Yaushe ne bikin?" "Gobe," na ce ina sakalo hannuna cikin kafaɗarsa. Lumshe ido ya kamar mai bacci. Ganin haka yasa na miƙe zan tafi, ya kamo hannuna kafin ya ce, "Ba wa juna haƙƙi." Sai na san abin da yake nufi na wayance ta hanyar cewa haƙƙi kuma. "Yes," ya faɗa a taƙaice. Dole na dawo na zauna kan cinyarsa, ina ganin in har hakan zai faranta masa shikenan. Wani irin tafiyar tsutsa ya fara yi mini a bayana, ina gantsarewa ina cewa, "Ya ka bari." Daga nan salon ya sauya zuwa soyayyarsa mai mantar da zuciya bakin ciki ko damuwa. Mun faranta wa junanmu a wannan daren saboda ni ma yayi mamakin dagewa da na yi gurin ganin na sa shi farin ciki da nai. Washe gari da asuba bayan mun yi wanka muka fito rungume da juna, zama muka yi kan bed cikin mu daure da tawul. Gefen fuskar sa na shafa cikin sigar tsokana na ce, "Ka fara zama dan gulkuti." "Um, ke ma hakan ne ai, kin ga inda kika ƙara kiba kuwa?" Na rufe ido kafin na je gaban mirror na ɗauko lotion ɗinsa na shafa masa. Ina shirin shafa wa jikina ya karɓe yana cewa, Ni kuma aikin me zan yi? Murya kamar ta mai jin bacci na ce, "Ya kamata ka koma aiki, karfa a zo Daddy ya zuba maka ido, ya zuba, karfa a zo a ce Daddy ya zuba maka ido ne." Kula da ke nake yi, my beauty. Ba na jin zan iya yin nesa da ke. Lumshe ido na ne kafin na miƙe tare da cewa zan je in sauya kaya saboda da wuri za mu tafi. Zaro ido ya Mubin ya kafin ya saurin miƙewa ya ɗaga ni sama yana cewa, "Babu maganar wani biki, kin kawo shawara mai kyau na ɗauka. To ni ma ki bari in baki shawara." Ina jin ka. A maimakon fita gidan biki, ya kamata ki tsaya ki faranta wa mijinki saboda gobe zai bar garin. Da sauri na rungume shi ina cewa, "Dama za ka yi tafiya shine babu labari." Ya Mubin ya ce, "Ke fa kika kawo shawara, kin ga gobe insha Allah zan bi Daddy Abuja saboda meeting ɗin da za a gabatar, amma honey, ka bar ni in je bikin." Rufe min baki yayi da nasa lokacin ɗaya labarin ya sauya. A can ɓangaren su Momi kuwa, yau ake walimar komawar Kakus gidanta. Ashe ya Mubin yana sane yake gaya mini. Washe gari ta kama Monday, bai fita ba sai da ya kuma bata min kwalliyar da ne. Bayan mun yi wanka ya shirya a gaggauce, na shirya masa kayansa a yar madaidaiciyar trolley, ni ma na shirya. Ko da muka dawo falo sai da ya kuma rungume ni kafin ya faɗa min, "I love you." Da mushe ido na kafin na buɗe su ina ce masa, "Love you too." Na sa hijabi na raka shi parking space, hannu na riƙe da dambun nama da su cincin. Yana shiga mota na mika masa. Tashi ɗaya na ji kunya ta kaura cewa ido na. Na kwantar da kaina akan cinyarsa, murya ta na rawa na ce, "Yayana, ka kular min da kanka, kai ne rayuwata, kai ne farin cikin raina, kai ne sirrin zuciyata, kai ne annurin fuskata." Na ƙara shi zancen ido na tab da ƙwalla. Idanu ya Mubin su sauya launi, irin yanayin damuwa haɗe da nuna ni da kansa kafin ya ce, "Ni naki ne beauty, kar ki tunanin zan sauya hakan ko da nan da shekara 100 ne. Beauty, ki ma alƙawari ba za ki ƙara fita ko ina ba har sai na dawo." Ban san lokacin da nace na yi maka alƙawari ba. Ina daɗa matsa hannuna da driver hannunsa. Driver na zuwa na koma ciki na fashe da kuka tare da zubewa akan kujera. Kewar ya Mubin da ta dame ni tun kafin a kai ga wuni. Wace ce Ummi? Menene haɗinta da ya Mubin? Wannan ranar haka na wuni jikina babu kwari, sai na ga gidan ya ɗara girma. Zuwa yamma bayan an yi la'asar na gwada lambar sa, shiru. Kasancewar tun safe nake gwadawa a kashe. Na shiga matsananciyar damuwa haɗi da tashin hankali. Bayan an yi isha'i ma ina zaune akan sallaya na kuma gwadawa, shiru a karo na uku. Fashewa ne da matsanancin kuka kafin na ji kuma janyo wayata. Tunani na fara ko in danna lambar Momi ne, sai kuma na fara fasa gudun kar in tayar mata da hankali. Ina nan zaune ina kuka har ƙarfe 10:30 ta yi na dare. Ɗago kumburarrun idanuwa na ne kafin na miƙe na haye gado. Ko cire hijabin ban yi ba, bacci barawo ne ya gaba da ni. Washe gari saboda baccin da ban yi da wuri ba har makara ne. Abin mamaki, yau ko sallah asuba ban ji ba, sai ƙarfe 7 na safe na yi sallah. Ƙarfe 9 na safiyar ranar ne wanka na shirya cikin riga doguwa ta atamfa, komai ban shafa ba, na zura hijabi na fito zuwa parking space. Ina waya da ATM da yan kuɗaɗe na ɗauko na sa a handbag ɗina. Kana na shiga mota ina jiran direba da yana gani na ya rugo da gudu. "Ina za mu je Hajjiya?" "Gidan Momi," na bashi amsa. Muna isa, bayan mun shiga gidan, mota bata karasa tsayawa ba na buɗe murfin na fito da gudu ina kuka. Karo muka ci da Kakus tana gyara ɗaurin zanin ta. "Ilhamatu, mai ya faru?" Ko kula ta ban yi ba, na shige gidan ɗakin da gudu ina cewa, "Momi, ki fito." A firgice Momi ta fito, ita ma ta hau tambaya ta, "Momi, nan ya Bin ba ta shiga, Allah dai ya sa lafiya." Shiru Momi ce kafin ta ce, "Jiya da yamma mun yi waya da shi, amma yau kamar wayarsa ba ta shiga, bari a kirawo Daddy mu ji ko lafiya." Zama muka yi dukkan mu. Momi ta danna lambar Daddy, ringing da ya daga. Bayan mun gaisa da Momi take, bayan sun gaisa da Momi take tambayar sa, "Bin ya iso lafiya?" "Lafiya lau Daddy." Ya ce, "Gashi ma." Ya mika masa wayar. Ƙara sauti tai, muryar yaya Mubin ta bayyana. Ƙara fashewa da kuka ne mai sauti. Da tashi zan fita, Momi ta riko ni. "Ina zaki? Ke ba kika ce a kira miki mijinki?" Daga cikin wayar ya Mubin ya ce, "Momi, Ilham ce ta zo." Momi ta ce, "Eh, da kuka ma ta shigo mana, wai ka ki kiranta." Shiru ɗan lokaci kafin ya ce, "Ba ta wayar." Momi sai miƙo min wayar ta bar gurin. Ɗaki na da shiga kafin na ce, "Haba ya Bin, shine ko ka kira kuma na gwada wayar ka a kashe." Shiru ya sai kuma ya ce, "Ke dalla rufe min baki, banda nacin ki kina ki ta wani damun mutane." Kallon nan Daddy ne na kuma cewa, "Ya Bin ne?" Tsaki ya ja kafin ya kashe wayar. Ba sanarwar kowa ba na ajiye wayar falo Momi, na ajiye wayar Momi a falo. Kasancewar babu kowa na fice cikin tashin hankali. Kai tsaye na shiga mota na dawo gida. Na rasa me yake min daɗi a duniya, na rasa nutsuwa ta haɗi da kwanciyar hankali na. Tashi ɗaya gumi ya wanke min fuskata da duk sanyin esin da ke busawa. Wai ya Bin yake faɗa min haka ko menene? Bari dai sake gwada lambar sa. Na ɗauki wata na kira layinsa, cikin sa'a ta shiga. Maganar da na ji ta fito a bakinsa ce ta sa ni miƙewa a zabure na rushe da uban kuka da ya fi na ɗazu. "Na tsane ki, ban san ki, kar ki ƙara shigowa cikin rayuwata, kar ki ƙara gigin kiran wayata." Na maimaita ina kuka. Na rasa wa zan faɗa wa damuwata, na rasa wa zai share min hawayena, na rasa wa zai taimaka min gurin gano mini shin ya Mubin ne ko ambatan waɗannan shin yaya Mubin ne ke ambatan waɗannan kalaman ko yaya. Durƙushewa ne a gurin ina kuka. Rabuwa da abinci tun na jiya, wanda tun da ya Mubin yana nan muka ci tare. Yanzu kam ko da wani lokaci jina nake a koshe saboda tarin bakin ciki da ya cika min ciki na.
Zuwa dare, bayan an yi sallar isha'i, na ɗaga hannuna sama ina kuka, ina roƙon Allah akan shige min gaba akan dukkan lamurana. Ina shafa addu'ar hawaye suka zubo mini. Yau ma kamar jiya, bacci barawo ne ya awon gaba da ni. Kafin a kira sallah asuba na farka, na tashi na alwala na nafila. Kafin a kira sallah ƙarfe 10 da minti 11 na safe, ina tsaye jiri na ɗiba ta, wurin juyi kaina yake kamar wacce ta sha ƙwaya. Duk da na san haka baya rasa nasaba da yunwar da ke addaba ta. A dafe na shiga kicin na haɗa black tea, ina sha, jikina na kakkarwa. Ina gama sha gumi ya rufe ni. Cikin ikon Allah na ji ƙwarin gwiwar da zan koma ɗaki ba tare da na dafa bango ba. Ina zaune a bedroom na ji ana knocking. Da sauri na miƙe na fito. Ina buɗe ƙofar na ga Rahina da ita da Ruki. Cikin farin ciki na rungume su ina cewa, "Kun yarda ni, shi yasa ba kwa nema na." Bayan sun zauna, Rahina ta ce, "Anti Ilham, wai me ke faruwa ne? Na ga kin wani rame ne." Kawai ta ce kana na kunna TV, na kunna musu TV. "Anti Ilham, ba za ki sanar mana da damuwarki ba?" Ruki ta faɗa cike da yanayin son jin halin da nake ciki. Kawar da zancen na ta hanyar cewa, "Ku zo mu shiga kicin." Ba don sun ji daɗin hakan ba suka bi ni kicin din, muka ɗora taliya. Muna gama girkawa aka zuba a babban faranti. Komawa kicin din na kwaso soyayyen kifi na zuba, kana na ɗauko ruwa. Kasancewar sun ɗebe min kewar damuwar da nake ciki yasa na ci abinci sosai, sai na kuma jin ƙarfi a jikina. Sai da aka yi sallar la'asar sannan muka yi sallah. Ni kuwa ina ta roƙon Allah akan kar su ƙara tambaya ta, don na ma ɗauki abin kamar wasa, tunda mun taɓa wasa da dariya da shi. Har na raka su bakin titi suka shiga mota, ba su tuna da zancen ba. Zuwa dare na kuma waɗannan ba su a karo na uku. Ta shiga yana ɗauka ya ce, "Ke jakar ina ce? Banza, jahila, an ce miki ba a son ki, ba a ƙaunar ki, amma kin nace sai ka ce mara zuciya." Tabbas wannan maganar tasu na gaskata ta, na gaskata, eh, shi ne, shi din ne, dan har recording na yi. Bayan kwana 5 da tafiyarsa da tafiyar ya Mubin, na shirya da safe da misalin ƙarfe 10 na safe na tafi gidan su Momi. Direba ne ya ajiye ni, na ce ya koma saboda kaya na loda a trolley masu yawa. Ina shiga cikin sa'a na samu Daddy ya dawo, ga kuma Momi, ga Kakus a gefe. Da sallama na karasa na gaishe su kafin na zauna. Rashin na kuma zauna, na zauna cike da kulawa. Momi ta kalle ni kafin ta ce, "'Yata, wai me ke faruwa ne?" Jikina a sanye na zamo daga kan kujera na ce, "Daddy, ina ya Mubin?" "Yau yana hanya insha Allahu, amma kin san da dawowarsa, bai yasa kika fito?" Kaina a ƙasa na ce, "Daddy," sai kuma na shiru, ina gudun in sanar da su abin da ke faruwa su zo su kasa yarda da hakan. Kakus sai yanzu ta magana ta ce, "Ya kamata ki koma gida." Ni dai ba zan koma ba, a nan zan zauna. Daddy ya ce, "Oya, tashi ki wuce, mijin kina kan hanya, shine zaki fito." Ba wai yayi magana da tattausan murya ba ne, yayi magana ne cikin ba da umarni. Dole na miƙe zan wuce, Momi ta kamo hannuna muka shiga bedroom ɗinta. Zaunar da ni tai akan kujera kafin ta ce, "Ki sanar min da abin da ke faruwa." Kaina a sunkuye kamar ɗazu na ce, "Momi, ina son Kakus ta bi ni mu je gida, tsoro nake ji." Momi ta murmushi a inda na lura kamar ta san na ɓoye mata ne ban sanar da ita gaskiyar ba. Wata gora Momi ta ɗauko da wani abu a roba fara mai murfi ta miƙo min, kana ta ce, "Ki shanye zumar, ba yawa ne da ita ba, sai ki cinye dabinan." To, na ce, na kafa kai na shanye saboda zuma ce mai zaki, ko an sa maganin ni dai ban ji ya fito ba. Na cinye dabinan ina yi wa Momi godiya. A ƙasan zuciyata kuwa cewa nake, wannan kayan da na sha babu amfanin shan su, mijin da ya wulaƙanta ni zai so ni ne? "Ilham," Momi ta faɗa. Hakan yasa na dawo daga duniyar tunanin da na lura. Kar ƙara riƙe min hannu ta muka dawo falo. Lokacin Daddy ya fita. Muna zuwa parking space na Kakus tsaye a bakin mota da jakar kayanta. Ƙarasawa ne nace, "Yauwa, kamar kin san ina so mu tafi tare." Momi ta ce, "Allah ya kai ku lafiya." Muka shiga mota. Da isar mu, bayan mun fito a mota, Kakus ta ce, "Yi sauri mu je ki yi wanka." Muna shiga na wuce bedroom na sake yin wanka, na shirya cikin leshi baki mai adon jajayen flowers. Ɗinkin ya zauna a jikina sosai. Ina fitowa na ce, "Kakus, ya kika gani?" Idan na tuno rashin mutuncin da ya yi mini sai in ji jikina ya yi sanyi sosai. Kakus ta washe baki kana ta ce, "Mu je kicin." Abinci mai kyau muka dafa masa wanda ya fi so, wato tuwon shinkafa miyar kuɓewa ɗanya wacce ta ji kifi da naman kaza, saboda ko a gidan Momi da na zauna na ga tana yawan yi masa. Muka haɗa juice wanda rabi kayan marmari ne na markaɗa su, kana na jefa kankara, sai soyayyar shinkafa yar kaɗan da na dafa na juye a food flask. Muna gamawa aka gyara ko ina tare da feshi gidan da room freshener wanda na haɗa da kaina. Wani sirtaccen kamshi ne ke tashi mai sanyaya zuciyar wanda ya shaka. Ƙarfe 2 ina zaune a ɗaki ina addu'a, kasancewar na idar da sallah, na ji Kakus na cewa, "Oyoyo, mijina ya dawo." Da gudu na zuba ina cewa, "Oyoyo yaya na." Farin cikin da na gani a zuciyarsa ne yasa ni mayar masa da nawa ta hanyar rungume shi. Ya ɗaga ni sama yana juyi da ni. Abin mamaki, fuskarsa dai babu alamun damuwa. Kai tsaye ya wuce da ni ɗakinsa, ko kunyar Kakus bai ji ba.